Ina kallon wata dambarwa, wata daga cikin 'yan fim ɗin Hausa, sai aka yi mata tambaya cewa me zaki ce game da mata da suke yin fim? Sai ta ce da yarinyar, ke dai da kika fara, to shikenan, Allah ya sa kin fara lafiya ki gama lafiya. Amma ita shawarar ta ga wanda ba su shigo ba, kar su shigo. Na lana ba shawara ba ce mai kyau? Shawara ce mai kyau. Amma sai ga wani ya fito yana ta magana akan ta, yana ta kaza. Ai ko kana laifi, in abu kaza laifi ne, ka yadda laifi ne, kuma ka roƙi Allah, Allah shirya da kai ka daina. Da yawa daga cikin matan nan da suke zuwa fim, akwai laifin iyayensu, akwai laifin yan uwansu, akwai laifin society. Wata za a ga mace ce ta yi aure, mijin ya kasa riƙe ta, ya koro ta da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ta rasa abin da za ta yi, kuma tana da sura, kawai sai ta shiga fim. Ta shiga ne da niyyar ta sana'a, ta samo abin da za ta ba wa 'ya'yanta. Ba kuma na ce wai sana'ar daidai ba ce, amma dai da yawan su wannan shine yake kai su. Wayansu 'ya'yan talakawa ne, sun rasa yadda za su yi da rayuwa, sai zo su shiga. To bayan mutum ya shiga, in ya ga matsala, laifi ne faɗa? A cikin 'yan fim ba za ka ce ba mutanen kirki ba, akwai mutanen kirki. Amma dai mafiya yawa, musamman mata, ana ganin abubuwa na rashin daidai a tare da su, har ma mazan. To mutum ne yana cikin abu, sai ya ga barna, sai ya ce to ina ba wanda bai shigo ba shawara kar ya shigo. Me yasa ba na so ya shigo? Dan kar ya zo wannan barnar ta shafe shi. Da Allah akwai laifi a nan gurin? Kuma yan fim ne suka fito suka faɗi abubuwan da ake. Kwanan da muka yi case ɗin Abdullahi Amdaz, kowa ya sani. Har takarda aka mai da kotu, muka karɓa, muka rubuta, muka reply, muka ba da response. Mun yadda akwai mutanen kirki, amma kuma akwai wanda ba na kirki ba. To ita ta kalli ɓangaren wanda ba na kirkin ba ne, ta ce kada a shigo. Wannan kuma ta ce to Allah ya sa ki shigo lafiya, zaki fita lafiya, saboda tana tunanin akwai mutanen kirki. Amma kai ka fito kana zage-zage. Ita ba ta zage ka ba, ba ta magana akan ka ba, wanda ma ba su shigo ba ta ba shawara. To ina ruwanka in dai ba ƙoƙarin kare barna ba? Mu ringa jin tsoron Allah. Laifi ko namu ne, mu yadda laifi ne. Ai ba ce dan na yadda abu kaza laifi ne ba shi ke ni ina yin laifin ba. A'a, wasu na gani suna yin laifin, ba na son wani ya shigo shi ma ya shafi laifin. Me laifi a ciki? Kuma dai ai in dai mace tana so ta yi kima ta daraja, shine ta tafi ɗakin ta. Ai mun yadda dai iyayenmu mata suna da kima, suna da daraja, dan gashi nan sun haifi irin mu masu cika masallatai. To na suka haife su a fim suka haife su ko a titi? A gidan aure, a gidan aure. Ko ba yarinyar da ta so ta ce ta mutu, ba ma harkar fim ba, kawai ta mutu ba ta da aure. Kowace mace za ta zuwa ce ta mutu ne a ɗakin mijinta. Da Allah ba haka ba? Kuma ni kullum abin da ke so mutane su gane, in dai kai mutumin kirki ne, kuma ka san a guri akwai mutanen da ba na kirki ba, in an zagi wanda ba na kirki ba, ka daina jin haushi. Domin kai ma lokacin da kake karewa, ka san akwai wanda ba na kirkin ba, amma da Allah kai ba kai a ciki, tunda ba za ka mutane kuɗin gora ba. Akwai mutanen kirki masu mutunci, masu daraja. Eh, a tare da wannan kuma akwai waɗansu wanda ba na kirki ba ne, su ake tsoro. Allah shirya da mu. Salatul istisqa, sallar wato neman ruwa, sallar roƙon ruwa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan sallar roƙon ruwa. Amma sai dai sati mai zuwa ina jin sallah ce ko? Ko an yi sallah an gama? To wannan sallah za a yi layya ne? To ku da kuke da kuɗi za ku yi na? To Allah ya sa na? Allah kawo ka. In na baka biskit da ruwan sanyi ai zai yi. Baka ji wani malami ya ce wai in za ka yi layya da salak ba? A wannan ai kuskure ne. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.